Domin namiji ɗaya zai zamani da mace biyar. Saboda haka ku yi taka tsantsan. Sai gan shekarar shi 60, ya je ya aske kaza, ya kankara kaza, ya yi panel beater kaza, ya sa wata 'yan riga, ya fito yana abin nan, sai ki ɗauka cewa shekara 3 ce tsakaninku. A'a, kakanki ne. Ki a hankali, Allah ya kiyaye. Saboda haka sai ana lura da al'amura ɗin. In ba haka ba, wallahi sai su kai ku su baro ku. Wallahi ga matan Turawa nan, jama'a, suna ta rubuce-rubuce yanzu a intanet, suna cewa wallahi mayaudara ne maza, ku yi a hankali game da su, ku yi kaza, ku yi kaza. Amma matsalar waɗannan 'yan matan yanzu da suke kansu na tiriri ko waɗannan irin rubuce-rubucen ma, an ka bata ta karanta, ba za ta saurare ka ba. Za ta ga cewa waccan akwai kuskure da ta yi ne, ita ba za ta yi wannan kuskure ba. Ta sa disco, ta sa abin jin kiɗa a kunnanta, ba ma ta sauraron ka, ta ne maka kallon bi'ahu. Ita ma an abu ya rikice shine sai ka ganta an bata zikiri tana yi, ita ma ta karɓi zikiri, shikenan ta dawo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai a dawo, ita za ta rinka share inda za a yi wa mata wa'azi, ita ce za ta rinka tashi tana fara da salati 10 ga Annabi. Yanzu tun da ba ta da amfani a wurin 'yan duniya, sai ta dawo muku, ko kuma malamai, kowa ya dawo za ku anshe shi. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wa minha anna man tallaka zawjatahu